الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu haka lokaci ne na bayan sallan magariba, wanda ya daidai da ina tsammani 22 ko? 22 ga watan shida shekara ta wato ainihin 2025, wanda ya daidai da 1 ga watan Muharram, bakwai kai ko? 7 ga watan Muharram shekara ta 1448. Muna fata Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun dawo karatu lafiya bayan hutu da muka ɗauka tun na hutun lahiya. Insha Allah ta'ala mun dawo bakin karatu kuma bakin aiki in Allah yadda. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya sa duk abin da za mu faɗa ya zamto gaskiya ne. Kamar yadda muka saba karatu, muna gabatar da karatu a yau a cikin littafi na Khalqu Af'alil Ibad war Radd alal Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til na wallafa babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Al-Muhaddis Al-Hafiz, wato ainihin Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah. Littafin da ya yi shi akan tauhidi da kadaita Allah madaukakin sarki. Cikin hikima na Allah subhanahu wataala, mun ɗauki kusan watanni ina tsammanin 7 ko 6 ana gabatar da karatu. Duk karatun da muka yi a baya mashimfiɗa ne. Yau ne insha Allah ta'ala za mu shiga asalin doron littafin. Wannan shine babin farko a cikin littafin, al-mabhasul awwal, mabincika na farko, wanda zai magana akan al'ulu, ɗaukakan Allah Maɗaukakin Sarki a sama da kowa, kuma Allah yana sama. Ina fata an gane. Wannan aƙidar mu ne. Duk wanda ba shi da aƙidan Allah Maɗaukakin Sarki na sama, bai yadda ba akan cewa zai yi ta'awili ko ta'atili ko takyifi ko tashbihi, to dan bid'a ne. Ina fata an gane. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin munanan aƙidu da wasu sufiya 'yan ɗariƙan Tijjaniya suka ɗauka da su da shehunansu a Najeriya. Ina fata an gane. Insha Allah ta'ala in mun zo bayani za ku ji bayani akan wannan. Allah ya datar da mu. Kamar yadda muka saba kal'ada, karatunmu muna tafiya da shi. Idan muka zo za mu yi karatu, mun samu wajen raddi za mu yi raddi sosai ƙwarai da gaske, saboda ba raddi ba addini. Kuma tunda lokaci ne na damina, insha Allah ta'ala ko an yi ruwa za mu yi karatu, saboda ni'imar ruwa a koma gona ba zai kauda ni'iman tauhidi a kaɗai ta Allah ba. Saboda haka za a yi insha Allah ta'ala in an yi ruwa, muna roƙo Allah ya ba mu damina mai albarka. Ishara ne da yake mana na mu je mu yi shuka mu koma gona. Wala tansa nasibaka minad dunya. To wannan isharar da ni'iman kuma ba zai sa kuma mu fasa karanta tauhidi da kaɗai ta Allah da littafi Da dai ganar da mu Allah tsantsagwariya ba, dan mu gane ruwan daga sama Allah yake saukarwa, kamar yadda shi din yana sama. An gane yayi. So saboda haka ni manhaji na da tsari na shine ruwan sama ni baya hana ni yin karatu, bai hana ni yin abin da na yi niyya na karantarwa. Saboda haka na zo ko mutum ɗaya ne na zo na tara da ni dan yi karatu mu tashi. Yawa, ina fata an gane yayi. Wannan shine tsarin. Saboda haka na sanar ne saboda ɗaliban da suke bibiya, kar ka ga an yi ruwa, ruwa ya ɗauke, ka ji waje da sanyi, aka ce ba za ka zo wajen karatu ba. Yawa, Allahumma sai dai idan ba mu da lafiya, wannan kuma na daban. Amma in dai lafiya lafiya, duk ruwan da aka yi insha Allah ta'ala za mu yi karatu. Sai dai idan ruwa na sauka kamar da bakin ƙwarya, kamar yadda Hausawa suke faɗa, ta hanyar da masu saurare ba za su samu daman sauraron abin da ji ba, to wannan kuma sai mu dakata zuwa sati na gaba. Amma in dai an yi ruwa an ɗauke, ko sanyin waje ko wani abu, ko an yi jam'in sallah, to za mu yi karatu. Duk wannan ni'iman ba zai hana mu yin karatu ba insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Al-mabhasul awwal a cikin wannan littafi na khalqu af'alil ibad war radd 'ala al-jahmiyyah wa ashabi ta'til. Babin farko, al-mabhasul awwal, manema mabincika na farko, zai yi magana akan al'uluwu, ɗaukakan Allah Maɗaukakin sarki yana sama, kamar yadda ya ce amintum man fis sama'i am amintum man fis sama. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, kuma dama saman tafi dacewa da shi. Allah bai dace a ce yana ƙasa ba, inda kake kashi kai fitsari, ku jefar da bola, ku yi komi. To Allah Maɗaukakin sarki sama tafi dacewa da shi. An gane yayi. Wannan kenan. Malam ya ce inna uluwallahi ta'ala fawqa khalqihi, lallai ɗaukakan Allah Maɗaukakin sarki akan bayinsa, wastiwa'ihi ala arshihi, da daidaitonsa akan al'arshi, sabitun, wannan tabbatacce ne, bil kitabi was sunna, a cikin Qur'ani da hadisi. Wai malam, ba za ka zamo cikakken musulmi ba na ƙwarai wanda ya yadda da Allah, ya yadda da manzon Allah, ya yadda da Alƙur'ani, bai ƙaryata Qur'ani ba, bai ƙaryata hadisan annabi ba, sai ka yadda wallahi Allah a sama yake. Ina ba ta an gane. Shi yasa lokacin da aka zo da matan nan bai wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata man ana? Tace anta rasulullah. Tace masa kai annabi ne. Sai ya ce mata aina Allah, aina Allah yake? Tace Allahu fi sama. Tace Allah yana sama. Yace a atika hafa innaha mu'mina, yanta ta saboda mu'mina ce ita. Kenan me mahallu shahid shine in baka yadda Allah na sama ba, kai ba mu'mini ba ne. Ba wani maganan kwane-kwane da zauna ana maka. Shine kawai kana so ka zama mu'mini ka yadda Allah a sama yake. An gane wannan ai. Saboda haka bal tadafarat alaihi adillatihima, hujjoji da yawa suna nan a tare burjik akan cewa mene Allah madaukakin sarki wallahi a sama yake, a cikin Qur'ani da mene da hadisi. Wa ma'lumun bil ittirari minhuma, kuma duk da cewa rudani da rudu da ake kawowa a cikin wannan, amma fa duk da haka sanane ne a wajen kowa. Kai ko jahilin da yake kauye in ya tashi magana dai ce maka wallahi, sai ya daga hannu sama, ya gwada mene shine. In jahili ne ce maka aradu, ba a rantsuwa da aradu, ba a rantsuwa da aradu, ba a rantsuwa da aradu. Da me ake rantsuwa? Yawa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda dai rantsi ya rantsi da Allah ko yi shiru. Man halafa bi ghairi llahi faqad ashraka, faqad kafara wa ashraka. Duk wanda yayi rantsuwa da wani Allah, babu shakka yayi shirka kuma yayi ne ya kafirce kuma yayi shirka. Saboda haka karkace aradu, karkace amin dan sayyidu sadati, kai mushriki ne. Karka faɗa haka. Karkace amin bijahi rasulillahi, kar ka faɗa haka. Ka rantsi kawai da menene da ka yi rantsuwa, ka rantse da waye? Ka rantse da Allah. In za ka yi magiya, ka yi magiya da Allah. In za ka yi roƙo, ka yi roƙo da sunan Allah. In ba ka, wallahi ta'ala za ka mutu mushriki. An gane wannan? Yawa.
Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da manzon Allah. Iya rantsuwa da Allah ake yi. Ina fata an gane. Ina fata an gane ai. Yawa. Duk wani tahasina da wani ƙoƙari da wanke-wanke da za mu yi dan yan bid'a su fahimci wai ba haka ba ne, ya rage nasu. Amma dai su sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abokin Allah ba ne. Saboda haka Annabi ba za a rantse da shi ba, saboda shi ba Allah ba ne. Kun fahimci magana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a rantse da shi ba saboda shi ba Allah ba ne. Rantsuwa da Allah kawai ake yi. Kuma wa ya faɗi maganan? Annabin ne ya faɗa. In ka ce za ka rantse da shi, kai arne ne, saboda kame ne kana karyata maganganunsa. Yana ce kai kaza, kana cewa kai kaza za ka yi. Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Ko ya faranta maka rai ko kar ya faranta maka rai, ba a rantsuwa da Annabi. Ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, ba a rantsuwa da Annabi. Me yasa ba za a rantse da Annabi ba? Saboda Annabi ba Allah ba ne. Rantsuwa da Allah kawai ake yi. Wai ka fahimci wannan? Wannan karatu ne wanda ya kamata ka gane. Ba wani tasinar, ba wani roko, ba wani wanke-wanke, ba wani kwana-kwana da Ramazana muna maka wai dan karkace wai mu makiyan Annabi ba ne. Ka je ka faɗa. Ka je ka faɗa. Duk abin da zaka faɗa, ka je ka faɗa. Amma dai Annabi ba Allah ba ne, ba abokin Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba kafada da kafada suke da Allah ba. A'a, shi bawan Allah ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi subhanallazi asra bi abdihi. Haka. Saboda haka shi Annabi ba Allah ba ne, shi Annabi ba abokin Allah ba ne. Amma ga wani zindiki, arne, mushriki ya fito yana cewa duk wani abu ka faɗa wa Annabi in baka ce masa Allah ba duk ɗaya ne. Ƙarya kake yi. Ba za a rantse da Annabi ba. Ba za a rantse da shi ba, dan shi ya hana, dan shi ba abokin Allah ba ne. An gane? Shi yasa kaga wani karatu da Abubakar yayi wa mutane a lokacin rasuwan Annabi. Lokacin da Umar ya zara takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi ya rasu sai ya mene? Sai ya fille masa kai. Saboda mene? Umar ya zautu, ya rude. Da Abubakar ya tashi ya isar musu da wani saƙon tauhidi, da ya tashi sai ya ce musu, to dai yanzu ku sani, man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bautan Muhammadu. Kar ka manta fa, Umar ya san akwai aya ta ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku dinga kiran Annabi kamar yadda kuke kiran sashin ku. Amma da Abubakar ya zo bai ce man kana ya abudu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa inna Muhammadan qad mata ba. A'a, saboda a nan wajen yana so ya cire wani ka'ida ne na hakkin Allah. Dan Umar ya zautu, sai ya zata Annabi ba zai mutu ba kamar yadda Allah ba mai mutuwa ba ne. Kun fahimci karatun? To shine bari ya zo ya tantance masa lalle fa Annabi fa ba fa abokin Allah ba ne. Yadda Allah baya mutuwa, mutuwa bata dace da shi ba, kar ka zata Annabi shi ma baya mutuwa, mutuwa bata dace da shi ba. Annabi zai mutu, kuma ma ya riga ya mutu, ya riga ya rasu. Sai ya ce to man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda yake bautan Muhammadu, fa inna Muhammadan qad mata. Yace to yanzu ku sani lalle Annabi Muhammad ya rasu. Yasa bai ce Muhammadu Rasulullahi ba? Saboda a nan waje yana so ya cire musu haƙƙin Allah. Wani fikihu ne mai girman gaske wanda ake so ka gane. Ashe kenan idan aka zo ana maganan Allah, ba wani annabi tun daga kan Annabi Adam zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake gwada yana da wata girma a jikin Allah. Allahn tsantsagwariya ake karewa sai a ajiye a wajen, saboda su ba abokan Allah ba ne. Na rantse da Allah, wa in zahabta ila sama'i sabi'a summa tarji, wai dan sai mun gaya maka abin da zai faranta maka rai, yan bid'a dillalan sharri a Najeriya, wai saboda kar ku je ku yi ƙara, kar ku bata mana suna a cikin gari, wai za mu zo mu ce maka wai muna maka wanke wanke, wai dan ka gane cewa Allah da manzon Allah abu ɗaya ne. Wallahi Allah da manzon Allah ba abu ɗaya ba ne. Allah da manzon Allah, Allah daban, manzon Allah daban. Manzon Allah bawan Allah ne, Allah kuma Allah ne. Manzon Allah yana cin abinci, Allah baya cin abinci. Manzon Allah na kasuwanci, Allah ba dan kasuwa ba ne. Manzon Allah yana mutuwa, Allah bai mutu ba kuma ba zai mutu ba. Manzon Allah yana bacci, Allah baya bacci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aihuwa, Allah baya aihuwa. Manzon Allah na da mata, Allah bai da mata. Manzon Allah na da ɗa, Allah bai da ƴaƴa. Ko baka gane ba? Wallahi tallahi idan baka gane wannan karatun ba, kai arne ne. Ina fatan kun gane ai. Duk wanda bai gane wannan karatun ba zai mutu mushriki, zai mutu arne, zaka mutu ba Allah ba manzon Allah. Ina fata an gane ai. Saboda haka lokaci fa yayi, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila Kana zahuqa. Ba wani wanda zamu zo muna masa wanke wanke wai dan dolan dole, wai muna tsoron karka mana sharri, karka je ka mana ƙarya, karka je kai munafurci. A yan bid'a, ƙaryar ku ta sha ƙarya wallahi. Dole ne a bari, dole mu gaya ma mutane ga yadda Allah yake, dole mu gaya musu manzon Allah ya zo ne faɗa da wayannan shirkiyat din. Manzon Allah ya zo ne faɗa da kar ku mai da shi Allah. To kuma ba za ku zo ku mai da shi Allah muna kallon ku ba, ba ku isa ba wallahi. An gane wannan? To wannan kenan. Saboda haka fa wannan shine karatu. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Saboda haka manzon Allah manzon Allah ne, Allah kuma Allah ne. An ji wannan? Malam yace wa huwa sabitun bi ijma'i sahaba, wannan tabbacacce ne da maganganun sahabbai wa tabi'in da kuma tabi'ai, wa min ba'dihim, da wa'anda suka zo bayan su. ولهذا أطبق السلف على تكفير من أنكر ذلك لأنه عندهم معلوم من الدين بالضرورة. Saboda haka salafuna salih, magabatanmu, suke tabbatar da cewa kafircin duk wanda ya inkari akan Allah na sama, to kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne. Duk wanda ya inkarin Allah madaukakin sarki a sama yake, kafiri ne. Allah yana sama, iliminsa yana ko ina. An gane wannan? Wannan kenan. Wa subutu uluwillahi ta'ala dalla alaihi al-aql min awjuhin kathira. Tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki yana sama madaukakiya, wallahi hujja na hankali ma da yawa yana tabbatar da haka. Kurma ma yana tabbatar da Allah na sama. Kurma, kurma dai yana tabbatar da Allah sama yake. To kai wani irin dakiki ne da ba za ka gane ba? Yawa, sai irin sai rainon su Hamana. Idan ya zama su Hamana suka raine ka, to ba za ka iya ganewa ba. Fir'auna ma yadda Allah yana sama. A ba ina nufin Hamanan Fir'auna ba fa, Hamanan baya baya da ya mutu kwanan nan. Ka san mun yi Hamana abocin mu ma ai sosai. Malam yace wa kazalika jami'ul fitr, haka dukkanin halittan da Allah yayi wa mutane, shahidatun, tana bada shaida, bidhalika ka muqirratun bihi, tana tabbatarwa. Qala shaykhul islam, Ibn Taymiyyah al-Harrani na fada, yace fa innal qawla bi anna Allah fawqa al-arsh, lalle magana kan cewa Allah yana saman al-arshi, huwa mimma ittafaqat alayhi al-anbiya kulluhum, yana cikin abin da dukkanin annabawa suka tabbatar. Wa zakara fi kulli kitabin, kuma dukkanin annabawa Allah ya ambata cikin littattafansu, anzala ala kulli nabiyyin ursil, Allah ya saukar ma duk wani annabin da ya turo akan cewa shi a sama yake. Wa qad ittafaqa ala dhalika salaful umma, dukkanin magabatan mu na ƙwarai sun ittifaki akan wannan. Wa immatuha min jami'i tawaif, da kuma jagorori na sauran wato ainihin kungiyoyi, wa jami'u tawaifus sifatiyya, da kuma kungiyoyi na as-sifat wanda muka samu saɓani da su akan sifat, sun tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki a sama yake. Sai dai muna da saɓani da su ne akan wasu al'amura wanda muka raba gari da su akai. Shine ba mu da saɓani da su akan Allah ya ɗaukaka yana sama, amma muna da saɓani da su akan siffan irada ko kudura ko wani abu ko yadullahi ko saqullah. Misalin su shine taqulu bidhalika al-kullabiyya, masu aqidan kullabiyya, yan kullabiyya. Su wane ne yan kullabiyya? Wa qudama al-ash'ariyya, da masu aqidan asha'ira na baya, wa a'immatuhum, da kuma jagororinsu, wal karamiyya, da kuma masu aqidan karamiyya, wa qudama ash-shi'a min al-a'imma, da kuma wato ainihin tsofaffin masu aqidan shi'a imamiyya. Kowannen su aqidarsa dangane da al-asma, dangane da wato ainihin sifatullahi subhanahu wa ta'ala da sunayensa, wa likulli wijhatun huwa muwalliha, da abin da suka ɗauka. Bari in ɗauki wasu a cikin su mu dan yi bayani akai, kaman kullabiya da ash'ariyya al-qudama, amma karamiya za mu samu bayanin su a gaba. Sannan shi'a imamiyya sai mu dan yi bayani akan su. Su wane ne al-kullabiyya? Su waye masu aqidan al-kullabiyya? Masu aqidan kullabiyya Hum aslaful ash'ariyya, sune waɗanda suke magabatan masu aqidan ash'ira, wato ainihin ash'ira na baya. Me aqidan su? Kuma wane ne wanda ya kafa wannan aqida? Haisu yumathilu madhhab al-kullabiyya al-marhala al-intiqaliyya bayna madhhab as-salaf wa madhhab al-ash'ira. Suna nan ne tsakanin mazhaban wato ainihin asha'ira, saboda suna gaba da asha'ira su. Kuma wanda ya kafa wannan aqida ta al-kullabiyya wato shine wanda ake kiransa da suna Abdullahi bin Kullab. Abdullahi bin Kullab shine wato ainihin shugabansu. Yantami al-madhhabani ila al-madrasa al-kalamiyya, suna komawa zuwa ga masaba irin ta falsafa, suna auna dukkanin abin da ya zo akan nassi da hankali. Sannan mas'alan da ake da saɓani da su, wato ainihin akwai mas'alatul Qur'an, ana da bambancin fahimta da su akan mas'ala ta alqur'ani mai girma. Al-kullabiyya yadhhabuna, suna tafiya ila anna kalam Allah huwa ma'ana wahidun qa'imun bi zatihi. Suna ganin maganan Allah yana ɗaukan ma'ana ne guda ɗaya wanda yake tsayuwa da zatin Allah. Wa anna alqur'ana alladhina qara'ahu, suna ganin lalle qur'anin da muke karantawa wa nahfazuhu, kuma muke haddacewa, huwa hikayatu, wai shi kamar labari ne, ba shi wai shi din wai ba asalin maganan Allah ba ne, a hikaya ne, hikaya ne wanda an ji daga wajen wani sai aka zo aka faɗa mana a matsayin maganan Allah wai. An kalamin lahil azali, daga wajen Allah wanda yake wato ainihin wanda baya gushewa. Kun ji aqidar su? Wannan aqidan ka kula matuƙa sosai, akwai mutanen da suke tattare da burbudinta a jikinsu har yanzu. Sannan wato ainihin aqidarsu dangane da siffar Allah, al-kullabiyya asbatu sibat az-zatiyya, sun tabbatar da siffa na zati wa Allah, kal ilmi, sun yadda Allah na da ilimi, wal qudra, sun yadda Allah na da iko, wal hayat, sun yadda Allah na rayuwa, wal sam'i, Allah na ji, wal basari, Allah na gani, wal waji, Allah na da fuska, wal yadaini, sun yadda Allah na da hannu. Wa awwalu ba'daha ta'wilan qariban muwafiqan fi asli da tariqati ahli sunnah. Sai dai sun juya wasu daga cikin sifat din, suka canja musu ma'ana daga asalin su zuwa ga wani abu wanda yake na daban. Wannan shine kaɗan daga cikin mene wato ainihin aqidar su. Masu aqidan asha'ira ta'assaru bil mazid min al qawaid al kalamiyya fa wasa'u da'irat at-ta'wil li ba'd sifat al khabariyya. Saboda haka su masu aqidan asha'ira da suka zo sun ƙara wasu abubuwa akan aqidan wa ƴan kullabiyya, kaman hannu, kaman alistiwa wal maji da zuwan Allah, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, duk su suna ganin wannan bai dace da Allah ba. Nafauha an zahiri hal ibad at-tajsim, sai suka kora waɗannan siffofin wa Allah saboda wai zai gwada cewa kaman Allah na da jiki. Wannan aqidan ƴan ɗariƙa suna da shi, kuma yana cikin aqidan malaman su ne a ƙasan nan. Hatta wanda ake tataburza a kansa Sheikh Sharif Saleh kenan na Maiduguri a kwanakin nan, aqidarsa ne wannan, cewa tajsimin Allah subhanahu wata'ala ne, cewa a ce Allah na da hannu. Aqidan ƴan ɗariƙa ne da ƙaryan ash'ariyanci, wanda yake shi Abul Hasan al-Ash'ari din yayi taraju'i akan aqidun, amma su suna nan akai har yanzu. To asalin aqidan daga kullabiya ne, su kuma masu aqidan kullabiya magabatan ƴan asha'ira al-qudama, kun ji aqidansu, suna ganin Qur'ani hikaya ne ma, ba ma maganan Allah ba ne. Shi yasa mallam in baka san tarihi ba da sauranka, kuma baka san wayannan aqaid din ba, wayanda suke da aqidunsu da yadda suke rayuwa, to babu shakka za a yi ta wasa da hankalinka. Al-kullabiyya daga cikin aqidansu suna ganin cewa i'tamadu bi shaklin kabirin ala isbat as-sifat wal adilla al-aqliyya, sun tabbatar da cewa sukan tabbatar wa Allah da siffofinsa da hujjoji na hankali, liddifa'i an mazhabi salafi diddal mu'tazila, domin wai su ba da kariya wa aqida na musulunci, amma Da magana na hankali, ba da nasi ba. Wa kanat usuluhum aqrabu li nususil wahyi. To saboda haka zaka ga usul nasu yana da alaka da nassi, amma kuma ba nassin ba ne, hankali ake amfani da shi. To shine kusan abin da ake so a ranto shi a kawo cikin sunna. Ga sunna nan tabbatacciya tun magabatanmu, sai mutum ya zo wai dai tajdidin wasu abubuwa, zai cire su a ciki. Hoto haramun ne tuntuni. To yanzu sai mutum ya zo, sai ya zo yana ƙoƙarin ya kawo wani tawili cewa wai yanzu ba a bautan wani Allah da hoton juwa. Masu bautan Inyasi suna bautan Inyasi ne da hotonsa. In ka gan shi a masallatai yanzu bauta suke yi. In ka gan shi gaban gidansu suna ganin zai kare su ne. An gane wannan? To irin waɗannan abubuwan duk daga nan suke faruwa, sai mutum ya fara kawo su falsafa na ƙarya da sauransu. Wannan kenan. To saboda haka dole ne a yi hattara da wannan. Za mu yi dubi zuwa ga aƙidan Asha'ira. Asha'ira, kamar yadda muka faɗa, kaga sun ɗauko aƙidarsu daga ina? Daga Kullabiyya, ko? To aƙidan Asha'ira akwai abin da take haɗa su tare da wa? Tare da su da Kullabiyya ɗin. Alqawasil mushtarak bainahuma, ta ina suke haɗuwa tsakanin yan Asha'ira da yan Kullabiyya? Isbatu sifatil aqaliyya, suna tabbatar da siffofi na hankali wanda hankali zai kama, kamar yadda suke faɗa, kilahuma yusbitu sifati saɓa al-asasiyya. Da masu aqidan Kullabiya da masu aqidan Asha'ira suna tabbatar da siffofi guda bakwai wa Allah: Alhayatu, rayuwa; alilmu, ilimi; alqudra, iko; alirada, nufi; as-sam'u, ji; albasaru, gani; alkalamu, magana. Duka suna tabbatar da Allah na da wannan. Sannan kuma alqadru, qaddara, kilahuma yusbitu alqadar, dukkanin suna tabbatar da qaddara. Wa kilahuma wa khalqu af'alil ibadi ma isbatil kasab. Sannan suna ganin Allah shi ya halicci ayyukan bayi, amma dai akwai bukatan kai ƙoƙari wajen yin aikin. Suna haɗuwa kan cewa murtakibul kabira, wanda yake hawa kan babban laifi, yattafiqani ma'a ahli sunnati fi anna murtakibul kabira la yakhludu fi an-nar in mata muwahhidan. Duk wanda yake hawa babban laifi kamar mazinaci da sauransu, to wannan idan ya mutu ba zai tabbata wuta ba matukan ya tuba akan wasu abubuwa. Wannan aqidan an yi ta a baya, kuma sannan masu aqidan wajibi ne dole mu sanya idanu mu tsaya mu lura. Wannan shine a taƙaice aqidan da ke tsakanin wa Kullabiyya da Ash'ariyya. Sai kuma Shi'a Imamiyya, menene aqidan su dangane da wa? Da sifatullah. Aqidar su da sifatullah suna hada tsakanin bainat tanzihil mutlaq wa isbati sibatil kamal, sarkakan Allah madaukakin sarki da tabbatuwan siffa wacce take ta mene, ta wato ainihin tsarkaka. Saboda haka suna da wani abu da suke ce masa ainu zat. Wannan ainu zat din a wajen yan Shi'a shine ya ataqiduna anna sifatallahi ta'ala, lalle siffan Allah, misalin ilimi da iko da rayuwa da irada, hiya ainu zati, su ne asalin siffansa, walaysa sifatin za'ida alaiha. Su suna ganin wannan ba siffa ne na ƙari akan wato ainihin Allah madaukakin sarki ba. Wallahu alimun bi zatihi, suka ce Allah shine masanin zatinsa, wa qadirun bi zatihi, mai iko ne akan kansa, wala yujadu ta'addudun fi sifat, su ba sa da siffofi masu yawa dangane da tsakaninsu da Allah. Wannan aqidan Shi'a kenan. Sannan suna kore nafiyu sifatil khabariyya, suna kore siffan da aka bayar na Allah madaukakin sarki a matsayin labari. Yunfauna anillahi ta'ala, suna korewa Allah madaukakin sarki siffan wato ainihin hannu da fuska da daidaito akan al'arshi. Duk suna ganin Allah bai da wannan. Duk wani dan Shi'a na ganin wannan, saboda suna cewa tuhi bit tashbih, wannan yana kawo Allah a kamanta shi da mutane, wa tajsimi kuma a mai da shi kaman jiki. Saboda haka dan Shi'a baya ganin Allah na da hannu. Cewa faɗin Allah yadullahi fawqa aydihim, suna ga ba hannun Allah ba ne. Tabarakallazi bi yadihi almulku, suna ganin ba Allah ba ne, ba hannun Allah ba ne, ikon Allah ne. An gane? Yawa. Kazalika alwajhu da Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika, da ya ce kullu shay'in halikun illa Waja duk suna ganin Allah bai da fuska. Illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, duk suna ganin wannan ba daidai ba ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu kiyaye wa'annan abun. Saboda haka sai su juya wannan abun ya zama mene? Ikon Allah da kudurarsa. ‘Yan Shi'a suna da aƙida na sifatul jalali wal jamal, shine yusbituna lillahi al-asma al-husna, suna tabbatarwa Allah sunaye masu kyau. Wa nafiya, wato ainihin kuma suna kore masa wato ainihin dukkanin wani siffan da suka ga su bai dace da irin tsarin su ba. Kaman suna tabbatar masa da siffan ilimi da ji da gani, domin suna ganin Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga wannan a kowane zamani da kuma kowane lokaci. Sannan suna koye nafi tashbihi wa ta'til, suna kore kamanceceniya da Allah da kuma juya siffan da Allah ya zo da shi. Yarfuduna mazhabat tajsim, suna kore mazhabin masu mene? Sanyawa Allah jiki, kamar yadda suke kore masu juya ma'anan wato ainihin siffan Allah, su wanda suka yi da shi kenan. To wannan shine kaɗan daga cikin aqidan mene? Aqidan Shi'a dangane da abin da ya shafi siffan Allah maɗaukaki. Wannan na kawo shi ne a matsayin wato ainihin itiradiyya da ya kamata kowanne a cikin mu ya fahimta. Saboda haka ya kamata ku sani lalle dai wayannan ƙungiyoyin, wayannan aqidun, kowanne da yadda yake tsaye akan mene? Akan siffan Allah madaukakin sarki. Su waye wayanda suke kan daidai? Su ne Ahlus sunna. Sun tabbatar wa Allah dukkanin abin da ya tabbatar wa kansa da shi, sun tsarkake shi daga kamantawa ko juyawa ko misaltawa ko kuma wato ainihin misaltawa akan cewa wai ga yadda abin yake. Iyaka Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu, yana da yatsa, yana da yatsa, ba yadda yatsan ka yake ba, shikenan. In kai haka ka huta. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka malai cewa hazihi sifa al'azima, wannan sifa ce take mai girma, li rabbina, ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala maɗaukaki, kad abtala hal jahamiyya, jahamawa su suka zo suka juya shi, wa man ittaba'ahum, da wanda suka zo bayan su, wa nafu anillahi ta'ala ma asbatahu li nafsi, suka kore wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da shi, wa asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, da abin da annabinsa ya tabbatar masa da shi, wa jama'a alaihi almuslimun, abin da musulmai suka taru a kansa cewa siffan Allah ne, suka zo suka kore. Walihaza radda alaihim al'a'imma, saboda haka ne fa malamai na ƙwarai suka musu raddi akan haka. Wa minhum al-Bukhari, daga ciki akwai Imam al-Bukhari. Wa gar aurada fi kitabi khalqu af'al al-ibad, hakika ya zo a cikin littafin khalqu af'al al-ibad, min al-asar ma fihi kifaya, wato ainihin hadisai da yawa da suka zo, wa muqni, kuma suke cirewa, liman waffaqahu Allahu azza wa jalla, wanda za su cire maka duk wani kaikayi da kake kai a bisa abin da Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka babu shakka abin da yake tabbatacce shine lalle Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa kansa siffan da ya tabbatar wa kansa da shi, kuma shi mai iko ne, ya ɗaukaka akan kowa. To wannan ya kamata kowanne a cikin mu yi imani da haka, kuma sannan bayan haka kowanne a cikin mu sai yayi imani da wannan kafin Allah madaukakin sarki wato ainihin ya cika a matsayinsa na Allahu a wajenka kenan. Idan ba haka ba, to matuƙar Allah madaukakin sarki zai ce ga wata siffa tasa, kai kuma ka ce a'a, bai dace da shi ba, kai da ka zaba masa, to baka isa ba kai. An gane wannan? Mu tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da shi. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. Malai ce wa kadhalika ma awradahu fi sahihihi fi kitab at-tauhid, haka abin da ya zo wanda Imam al-Bukhari ya kawo cikin Sahih al-Jami a kitab at-tauhid, can kusan ƙarshe kenan, yake cewa fa hazihi aqidatul Bukhari, wannan shine aqidan Imam al-Bukhari, cewa wasairil a'imma, da sauran malamai. Saboda haka shi yasa Imam al-Bukhari bai ji tsoro na ya bayyana aqidarsa ba, littafi guda ya buga. Saboda haka in kana da aqida, kar ka ji tsoron yada aqidarka. Kada tsoron kamu ya sa ka dinga tsoron yada aqidarka. Kada dan siyasa ya fika mene, fika ƙarfin zuciya. Saboda ka san wasu rubabbun malamai a yau sun zata ƙarshen rashin nasara shine wai a kama ka akan da'awar da kake yi. Shi yasa Allah jikan malamai yan fashion, malamai yan capacity a ƙasar nan, ba dan sun mutu ba, amma sun bar mummunan record ɗin da tarihi da ta ajiye a kansu. A satin nan da ya gabata, wani malami maganganu suka dinga yawo a kansa, ɗaya ne daga cikin bijimayen malamai a ƙasar nan.
Ya fito ya yi rubutu na abun kunya akan ɗan takarar shugaban ƙasa, shugaban ƙasa mai ci ne yanzu. Yake gwada ba wanda ya cancanta sai shi. Ya yi rubutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da kansa ya san abin da alƙalaminsa ya rubuta ƙarya ne. Da kansa ya sani. To amma ka tambaya dan me? Tsoro ne. Tsoro ne. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka san ita gwamnati mai ci ta ɗanɗana musu zaƙin tsoro, ta ɗanɗana musu fitinar tsoro, kuma matsorata ne dama. Ta ina ta ɗanɗana musu? Sun ga abin da ya faru akan tsohon gwamnan Kaduna, har yanzu na hannu bai fita ba. Saboda haka tunda tsohon gwamna na Kaduna ya shiga hannu, kuma yana daga cikin jam'iyyar adawa, har a yau ana buga ta a kotu ba a cire shi ba, saboda ita gwamnatin ta iya yiwa tana ganin barinsa a waje na shan iska matsala ne wa siyasarta. Ko da tana zarginsa da wasu abubuwa, me yasa bata kama shi tun a baya ba, sai a daidai kan gaban wannan abu? Wannan ita ce rashin adalci da kuma mene? Da rashin kirki. Idan badakala ne ake zarginsa da shi, akwai wasu daga cikin gwamnonin da suke wannan jam'iyyar sun yi badakalan su ma, kuma EFCC ta zarge su, amma ba su shiga hannu ba. Kai, akwai waɗanda har a yanzu ba su shiga hannu ba. Su uku ana zargin su a Najeriya da cin kuɗin Najeriya naira tiriliyan 210. Tiriliyan 210 ake zargin su da shi. Har yanzu ba su shiga hannu ba saboda suna cikin jam'iyya mai ci ne. Amma wancan da ke jam'iyyar adawa ana zargin sa da wasu kuɗaɗe ne, billions ne ‘yan kaɗan a jikin kuɗaɗen da wasu kuraye suka sata a ƙasan nan, amma su ‘yan jam'iyya mai ci ne, zuwa yanzu ba wanda ya kama su. Shi yana jam'iyyar adawa ya shiga hannu. Wannan abin shi ya tsorata ulama'u bara, shi ya tsorata ulama'u tumbuna, shi ya tsorata ulama'u ƙaryan alƙalami, suka fito suke faɗan abin da sun san har a gaban Allah wallahi ba za su iya kare kansu ba. Ka fito ka kalli wannan gwamnatin, ka ce wai wannan gwamnatin ita tafi cancanta ta dawo ta mana me? Ta dawo ta ci gaba da mu ci gaba da sayan mai akan lita 1 naira 1400? Ta dawo a ci gaba da kashe mu? Ta dawo mu kasa ciyar da kanmu? Ta dawo mu kasa sayan taki? Ta dawo mu kasa ci da gidanmu? Ta dawo aure ya gagari matasa? Ta dawo saki yayi ta yawaita? Ko me kake so ka faɗa? Ta dawo ta tsina na mana me? Wallahi tsoro ne, tsoro kake ji. Kuma wannan maganan zaka tsaya gaban Allah zaka yi bayani akai. Zaka tsaya zaka yi bayani akai. Tunda ku kun ɗauka a kama ka shine ƙarshen rashin nasara a amini a dawarka. Dan siyasa ya yadda akan kare muradinsa, an kama shi yau kusan wata nawa bai canja aqidarsa ba, yana nan akai. Professor Usman an kama shi watansa nawa a dauri. Wannan gwamnatin da take zargin sa akan yana yawan mata shishigi, ta sa an nade shi. Watansa kusan 6 kafin aka sake shi. Yayi asara ne? Yau bai fito ba. Me ya cinye shi? Kai a matsayinka na malami, saboda kana tsoron a kama ka, gaskiyar da ka sani ka kasa faɗanta, ka zo har kana ba da kariya. Kai, an yi fa abun kunyan da akwai malamin da yana cikin jagororin ƙungiya, shugaba ne ma na ƙungiyar wata jiha, da ya fito saboda na tsoron kar ya shiga hannu, lokacin da ya fito yana fitowa daga mota ana zargin sa cewa yayi ya ce Najeriya sai wani aka yi bidiyon sa, saboda saƙon ta kai ma mene gwamnati mai ci, jam'iyya mai ci, matsorata, masu son duniya, masu tsoron wani Allah wanda ba Allah ba. Ya fito ya ce Najeriya sai wane, sai jam'iyyar kaza, ya fito ya faɗe ta saboda ya tsira dai kawai kar a kama shi. To idan ka guje wa kamun gwamnati, ka guje wa prison ɗin gwamnati, ka guje wa DSS ɗin gwamnati, da ka je ka faɗa hannun zabaniyawa. Wallahi tallahi, da ka faɗa hannun zabaniyawa, zabaniyawa da ka faɗa hannunsu. Da ka faɗa hannunsu. Malamai 'yan sari, ka kalli wannan gwamnatin, ka dubi abin da ake mana, ka ce wai ita tafi cancanta ta dawo, ta dawo ta mana me? Ta dawo ta yi ne wa mutane? Saboda baka tsoron Allah. Baka tsoron Allah ko na minti ɗaya, wallahi baka tsoron Allah. Ka fito dai ka kalli al'ummar Najeriya ka ce wai wannan gwamnatin wai ta dawo, wai ba wanda ya fi ta cancanta. Tsoro kake ji, ƙarya kake yi. Kai ma ka san ƙarya kake yi. Yawa, ko ka karɓa ka wanke hannunka ka ci, Ko kai kanka ka shaƙo wani abin da in aka ɗaga fayil ɗinka akwai matsala. Ita ce kawai. Yawa. Shine duk magana da muke akan cewa ku kame mutuncinku, ku tsaya kan matsayarku. Yawa. Da kun tsara mutuncinku, kun tsaya kan matsayarku, da yau ba a sa muku takunkumin da kuke tsoron ku faɗi gaskiyar da in ta fita kana tsoron ba za ka kwana a gidanka ba. Yawa. Kana motsa sai su kira ka kul. Yawa. Bari ka ji. Yanzu fayil ɗinka za ka ji kira daga EFCC. Yawa. Ko yanzu a bankaɗo statement of account ɗinka na shekara mu gani. Yawa. Yi mana. To fa wannan a duniya kenan, malam. To nan silili suke gudu na duniya. Ya kake ji idan ka je gaban Allah? Ya kake ji Allah da dai yawma tubulas sara'ir? Yawma tubulas sara'ir. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka wayannan abubuwan malamai su ji tsoron Allah, su sani duk abin da yake faruwa za su tsaya gaban Allah. Allah maɗaukakin sarki shine Allah, shi ake tsoro. Ka daina tsoron azzalumar gwamnatin da take zaluntar mutane, take tatsan wato ainihin jinin 'yan Najeriya, take mutsuka su. Ka daina tsoronta, tsoron Allah kawai ake ji. Ba abin da suka isa su maka. Iyakantance shine iyakar take da in ce a ce an raba ka da duniya, to sai me? Sai me? Iyakar ta kenan. Wannan duniya ma daɗin ta ake ji ma, musamman ma a Najeriya ma daɗi ma ake ji ne wai. Ka gaya mun me abin da yake tafiya daidai a ƙasar nan, faɗa guda ɗaya me yake tafiya daidai. Saboda haka ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya, ku fito ku gwammaci kunyan duniya akan ta lahira. Wallahi tallahi, Allah ya sawake. Saboda haka malamai ba sa tsoron bayyana aƙidarsu, ba sa tsoron bayyana ra'ayinsu, ba sa tsoron bayyana ra'ayinsu. Ka duba Imamu Tahawi fa, shugaban ƙasa ne ya kira shi, ya zauna tare da shi akan cewa ya faɗi, akan cewa zai bashi, akan cewa ya zo ya zauna tare da shi ya karanta, saboda yanda ya game ne iliminsa da sauransu. Ya ce masa shi ba zai tarayya da shi ba. Ya koma ya sake zuwa ya bi shi akan cewa to tunda ya ki tarayya da shi, to ga ya aura masa. Ya ce bai buƙata. Ka san su yanzu ai in ka ga ma suna ƙoƙarin aure, to auren ma suna neman su nemi ƴaƴan ƴan siyasa ne su manna da mene da zuriyarsu. Eh, auren malaman yau ma na matakala ne, na neman matsayi ne. Eh, auren jari ne, idan an tashi ya samu Pilgrim ya zamo a hannunsa yake, ko Nikon, ko Nikon, ko PA, PM ɓoye. Eh, Allah ya sawake. Yaki yaki fir yaki. Yawa. Kaga malaman Allah kenan, Allah ya sa mu dace. Saboda haka ɗan Najeriya sai ku yi ta haƙuri. Eh, ayi ta haƙuri. Allah ne ya jarabce mu, haka ƙasar take, jarrabawa ce. Yawa, amma dai yana da kyau mu san ina muka dosa. Ni dai ina faɗa, ina ƙara faɗa. In dai akan haka muke tafiya, ni ban ga hanyar cewa an ɗauko maganar gyara ba. Abinda nake faɗa shine duk wani mutumin da ya riƙe wata madafun iko, ya kamata yadda aka yi wa jam'iyyar PDP haka wannan gwamnatin take buƙata yanzu. Ku sauke su daga sama har ƙasa, tun daga kan shugaban ƙasa har kansila, kowa ya koma gidansu a cikinsu, duk sabbi su hau. Kar ku ce ba za a iya ba. An ce ba za a iya ba kan Buhari, kuma an kawo shi. Ku kuka tara kuɗinku, kuka dinga turawa masu 5,000, masu 10,000, kuka haɗa masa kuɗin kamfen, kuka haɗa masa kuɗin tiket. Ku nemi nagartacce, ku haɗa masa kuɗin tiket, ku kai shi shi ma. Ashe za a iya. Na rantse da Allah, talakawan Najeriya su ne gatan wayannan mutanen da kuke kallo. Kuma 20 siyasar da aka yi na Muslim Muslim ticket ta gwada wannan. Ashe talakawan Najeriya su suke kawo gwamnati. Ƙarya ne kawai da farfaganda ake cewa ba ku kuke kawowa ba. Sai aka samu ku tsoro a cikin ranku. Ku jarraba, za ku iya kawowa. Duk ƙarfin kuɗinsa sai an kada shi. Saboda gwamnatin PDP ta yi ƙasa a lokacin da tana da mulki. In tsagwaran mafiyanci kake ji da shi nan ma, in tsagwaran iya wato ainihin yawan masu mulkin ne da ƙarfin jam'iyya, duka suna da ita, amma ba sauke su ba. An sauke su. Duk da wasu riga suka sake ba zuciya ba, suka koma can.
To yanzu ma gwamnatin da kuke so ku kawo, ai rigan jam'iyya suka sake, ba zuciyansu kuka sake ba. Muna bukatan wanda suke da zuciyan ƙasar, zuciyar al'umma, zuciyar addini. Su muke nema. Zuciyar addini, gyara wa ƙasar, tsare wato ainihin mene, jinin mutane, su muke buƙata. Amma idan kuka sake dawo da tsohon sanata, kuka sake dawo da tsohon na wannan gwamnati, shi ma irin su ne, irin su ne. Sai fa an canja daga sama har ƙasa, sai an canja su. Su ɗau izina, kowa ya koma gidansu. Duk wanda ya koma ya je ya zauna, ya sake shekara 4 a zaune, to in ya dawo zai shafa wa kansa ruwan sanyi, sai ya fahimci a ina matsalarsa take domin a gyara. Inna da kyau kuma, to jam'iyyarsa ta jawo masa. Kawai za mu kawo wanda ya fi shi kyau a jarraba. Sai 'yan Najeriya sun ji wannan tunanin na tasowa daga cikin zuciyarsu tukunna kafin insha Allah ta'ala za a iya samun sauyi. Amma in ba haka ba, jiya yau ne. Ka mene, ka ki sayan kosan kwanan nan kosai, eh, amma kuma ka zo ka sayi bushashe. Shine kaman haka, da kwanan nan kosai da busasshen kosai, me bambancin su? Eh, shi wancan kwana yayi sai ka ki saya, da ka tashi kuma maimakon ka je jikin mene, jikin tukunyan ka saya da an yi mene, sai ka bari sai da wancan ya bushe tukunna, sai ka zo shi ma ka ɗauke shi. To ka ga mun me bambancin sa? Duk ɗaya sunan su kosai busassu. To shine waɗanda suke intikali daga wancan jam'iyya mai ci da jam'iyyar PDP su dawo nan wajen. Ku nemo sabbi. Zuciyarsu ba canja ta yi ba, riga suka canja. Duk zuciyarsu bai canja ba. Abinda aka yi a wancan gwamnati shi zai daura muku. Kawai fitowa daga jam'iyyar. Allah ya sa mu gane. Mu wannan kiran mu kenan. Ni ba in ra'ayina kenan nake magana, a canja kowa ne, kowa a canja shi. Mu gani, mu jarraba wasu, mu gani ko Allah madaukakin sarki, sai mu bi su da addu'a. Allah ya sa mu wanye lafiya. Saboda haka magabata na ƙwarai ba sa tsoron bayyana aqidar su. Malai ce fa hal ba'da hadha yaltafitu ila aqwali ba'd al-mutaakhirin? Shin bayan wannan maganan daga Imam al-Bukhari yayi littafi, yayi raddi, ya gwada cewa ga aqidarsa, shin yanzu ya kamata ka koma kan maganan wani ya ce maka Imam al-Bukhari wai ba Ahlus sunna ba ne, wai Imam al-Bukhari yana da aqida irin ta Jami'a? Magana ne hankali ne kama? Mimman lubbisa alaihim al-amr, wanda al'amari ya zo ya cakuɗi musu, kama qala ba'du a'immatihim, kaman yadda wasu jagorin suka fara, lamma zakara inkaru uluwallahi ta'ala, lokacin da aka ambaci inkari akan daukakan Allah maɗaukaki, sai suka ce khusumuna fi hazal bab, musun da muke akan wannan babin, immal karamiya wa immal Hanabila, muna yi ne kawai da yan karamiya da yan Hanabila. Yan karamiya da yan Hanabila su muke musu da su akan wannan, suna ganin wai suna bin Imamu Ahmad bin Hanbal a bisa fahimta wadda take makauniya, ko ba gaskiya ba ne. Sai malai ce fa haula il a'imma, malaman da suke cikin wannan, wa gairihim da wasu su, allazina sataruddu nuqul anhum, wa'anda ake maida, ake nakalto maganganun su na nasi, ake jinginawa zuwa gare su, wa yusharu ila kalamihim, ake magana zuwa ga maganan su, qabla Ahmad ibn Hanbal, kafin zuwan Ahmad ibn Hanbal. Tuntuni kafin Ahmad ibn Hanbal ya bayyana ma, dama aqidar haka take, Allah sama yake. Ko da ya zo ko shi ya tabbatar ne. An gane? Da aka zo aka samu masu mene, masu falsafa, masu kakkaucewa. Wa Ahmad rahimahullah itamma bihim, kawai Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da muhimmanci wa abun ne, sai zamo kaman jagora akai. Wa kan naqala Ibn al-Qayyim wa Dhahabi aqwal al-ulama qabla al-madahib al-fiqhiyya wa ba'daha. Lalle Imam Ibn al-Qayyim da shi da Imam Zahabi sun nakalto maganganun malamai kafin bayyanan Imam Malik. Ma akwai malaman Imam Malik din, to sun yi magana irin wannan. Don kace maganan daga Imam Malik aka fara, to malamansa kuma da suke da aqida su kuma ina suka samu? Shine aqidar musulunci asali kawai, Allah na sama, Allah na sama. An gane wannan? Min sa'ir fuqaha al madhahib, ya ce akan sauran wato ainihin malaman fiqh na mazahib, hatta shuyukh al madahib, hatta shuyukh al madhhab al kalami, hatta malaman da suke malamai ne na wato ainihin mazhabul kalam na falsafa, kaman ash'ariyya, al-kullabiyya, duk suna ganin Allah na sama, amma su ana da matsala da su ne akan mene? Wasu siffofi kawai na Allah. Mimma yadullu ala anna qa'ila hadhihi al-maqala ghalitun, wanda yake nuna kan duk wanda yake wannan magana yake zargin Imam al-Bukhari ko yake zargin Imam Ahmad bin Hanbal, to kawai ya samu wahami ne, ya samu matsala, wa mughalitun, ko kuma mene, mai cakuɗa abubuwa ne, wa ba'idun an sawa'i sabil, kuma yayi nesa da kyakkyawan hanya.
ولهذا لما ذكر ابن القيم أسماء العلماء والأئمة الذين يثبتون صفات العلو قال، saboda haka lokacin da Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa cikin An-Nuniyya, yana faɗan siffofin mutanen da wato ainihin suka nakalto irin wannan magana, suka tabbatar da siffan Allah a sama madaukakiya, sai ce: ma fil ladina hakaitu anhum anifan min hanbaliyin wahidun bi damani, bal kulluhum wallahi shi'atu ahmadin, wa usuluhu wa usuluhum siyani. Yake cewa wallahi duk wanda na ambace su ɗin nan ɗazu, ba wai kawai daga mazaban Hanbaliya suke ba, ko a can suka samu lamani ba, a'a, kulluhum, dukkaninsu suna matafiya ne akan matafiya irin na mene? Irin na magabatan Ahmad bin Hanbal, tun daga wajen manzon Allah ya tabbatar da Allah na sama. Saboda haka usulin da suka ɗauki abin shine usulin da Ahmad bin Hanbal ya ɗauka, ba wai daga wajensa kawai suka ji ba. An gane wannan? Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, ya ce lamma naqala an ar-Razi, lokacin da aka nako daga Imam ar-Razi, anna khusumahu alladhina yusbituna uluwallahi ala khalqi innama humul Hanabila wal Karamiya, lokacin da ya ce waɗanda suke masa husuma akan tabbatuwan Allah a sama yan Karamiya ne da yan Hanabila, bal khusumahu fil babi jami'ul anbiya, ya ce a'a, ya kamata ne ce wanda suke masa husuma dukkanin annabawa ne, dan duk sun tabbatar da Allah na sama, wal mursalin, da kuma manzanni, wa jami'us sahaba, da sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa jami'ul a'immati din, da sauran jagoran addini, al awwalina, na farko, wal akhirin, na ƙarshe, wa jami'ul mu'minina al baqina ala fitrati sahiha, sauran duk wanda suka zo baya su ma suna kan matafiya wacce take tabbatacciya ta gaskiya. Kenan ba wanda yake da inkari akan Allah na sama sai dai zindiki. Ina fata an gane. Saboda baka yadda Allah na sama ba, kai arne ne. Ka ji wannan maganan? Baka yadda Allah na sama ba, kai arne ne. Allah ya ce: "A amintum man fis sama." Wannan kenan. Saboda haka Allah na sama, ilimin sa na ko ina. Malam ya ce adillatu uluwillahi ta'ala, wato hujja da take tabbatar da Allah maɗaukaki ne a sama. Uluwullah, uluwul ulu, wato ainihin uluwullahi ta'ala sabitun, tabbatuwan Allah na sama tabbatacce ne, bi anwa'in min al-adilla, da nau'uka na hujjoji da yawa. Wasuqu jami'i hadhihi al-adilla, malin ya ce kawo waɗannan hujjoji, mimma yas'ubu jiddan, gaskiya zai wahala sosai. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, Shaykhul Islam ya ce: fa haza kitabullahi, ya ce wannan littafin Allah ne, min awwali, daga farkon sa, ila akhirih, zuwa ƙarshen sa, wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnan manzon Allah, min awwaliha, daga farkon ta, ila akhiriha, zuwa ƙarshen ta. Summa ammata kalami sahaba, sannan maganar sahabbai gaba ɗaya, wa tabi'ina, tabi'ai, summa kalamu sa'ilil a'imma, sa'annan maganar sauran jagorori, mamlu'un bima huwa, yana cike ne da abin da imma nassun, ko dai nassi, wa imma zahirun, ko kuma zahiri, fi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-aliyyul a'la, Allah shine wato ainihin maɗaukaki wanda yake ya ɗaukaka, wa huwa fawqa kulli shay'in, Allah yana sama da komi, wa annahu fawqa al-arshi, lalle yana saman al-arshi, wa annahu fawqa samai, yana sama. Misal qawlihi ta'ala, kaman yadda yake faɗa: ilaihi yas'adul kalimu at-tayyib, gare shi ne magana mai kyau ke hawa, wal amalu salih, da kuma aiki na ƙwarai. An gane? Sai ya ce yake hawa, Suratul Fatir. Sannan inni mutawaffika, Allah ya ce zan wato ainihin ni zan karɓi rayuwanka, wa rafi'uka, kuma zan daga, ni zan karɓe ka, wa rafi'uka ilayya, kuma in daga ka zuwa wajena. To kaga Allah, wa rafi'uka ilayya, in daga ka zuwa wajena, Allah ya gwada yana ina? Yawa. An gane wannan? Amma ba duk da wannan sai ka samu wani jakin dan dariƙa bai gane ba, yana musu da kai akan cewa Allah a sama yake. Allah ya sabake. Summa zakara ba'dul adilla, malai ce sa'an nan sai aka ambaci wasu hujjoji. Summa qala, ya ce ila amsali zalika, da makamanta haka, mimma la yakadu yuhsa illa bi kulfa. Wallahi ayoyi da hadisai da suka zo ba za su iya kididduguwa ba sai da wahala. Wa fil ahadisi siha, a cikin hadisai ingantattu, wal hasan, da hasan, ma la yuhsa illa bi kulfa, wala ba za iya irga su ba sai da wahala. Misul qissati mi'rajir rasul sallallahu alaihi wasallam ila rabbih, yanzu kissan tafiyan manzon Allah zuwa mi'raji, eh, ai yana gwada Allah na sama ne. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan ila al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina wa nuzulil mala'ika min indillah, da saukan mala'iku daga wajen Allah, wa su'udiha ilayhi, da kuma hawa da suke zuwa wajen Allah. Tarujul mala'ikatu war ruhu ilayhi. Amma duk da haka wani sai ya zo yana mamusu. An gane wannan? Wa zakara jumlatan min al-ahadith, akwai hadisai da yawa da suka zo. Sun makala sai ya ce ila amsali zalika, da makamantan haka, mimma la yusihi illa Allah, Wanda ba wanda isa kididdige sai Allah. Mimma huwa min ablagil mutawatirat al-lafziyya wal ma'nawiyya, cikin abubuwan da aka rawaito aka isar, mutawatirul lafzi, mutawatirul ma'ana, duka sun inganta ga bakin Annabi. Allati turisu ilman yaqina, wanda suke gadar da ilimi ne yaqini, min ablagil ulumi ad-daruriyya, yana cikin ilimi wanda ya zama wajibi akan kowa. Annar Rasul sallallahu alaihi wasallam al-muballighu anillahi alqa ila ummati al-mad'uwin, wanda manzala haka ya faɗa wa wane wa al'umman da ya kira su zuwa ga addini cewa Allah a sama yake. Yau kai saka zo ka ce mana ba haka ba. Wa anna Allah subhanahu wataala ala al-arsh, Allah yana saman al'arshi. An ji wannan? Wa annahu fawqa samai, yana sama. An ji wannan? Duka wannan kama fatara Allahu ala zalika jami'ul umam, kama yadda Allah ya halicci mutane akan haka, arabuhum, larabawansu, wa ajamuhum, da kuma bakakensu wanda ba Laraba, fil jahiliya, jahiliya, wa islam, da musulunci. Illa man ijtalathu shayatin an fitrati, sai wanda dai shedan ya karkatar da shi akan mene? Akan halittar da Allah ya masa. Idan ba shedan ya karkatar da kai ba, baka isa ka ce Allah baya sama ba. An gane wannan? Summa anis salafi fi dhalika, sa'annan salaf magabata da suka zo akan haka, min al aqwali, wato ainihin maganar su, ma law jama'a la balaga bi'in, da za a hada maganganun magabata, wallahi da ya kai 100 au ulufan, ko ya kai 1000, akan maganar cewa Allah a sama yake, ya ɗaukaka akan al'arshi. Saboda haka Allah na sama. An ji wannan? Yawa. Wa naqala rahimahullah an ba'di akabiri ashabi Shafi'i annahu qala, ya naqalto, Allah ya masa rahama, daga maganan manya-manyan wasu cikin ma wato ainihin cikin wato ainihin wanda suka zauna da Imam Shafi'i, ɗalibansa kenan, annahu qala, suna cewa fil Qur'ani alfu dalil, alqur'ani akwai dalilai 1000, aw yazid, ko kuma sama da 1000, ala anna Allah ta'ala, wanda suke nuni akan lalle Allah maɗaukaki, alin alal khalqi, yana sama ne da bayi, yana sama ne da halittu, wa annahu fawqa ibadi, kuma yana sama da bayinsa. Ina ba ta an gane. Faqala gairu, wasu suka ce fihi salasu mi'ati dalilin yadullu ala madha? Ala dhalik. Akwai wato ainihin dalilai guda 300 a bayyane da suke nuni akan cewa Allah yana sama. Wa ga zakar Ibn al-Qayyim rahimahullah fi nuniyya 21 naw'an, babu shakka Ibn al-Qayyim ya ambaci guda 21 min anwa'il adilla, nau'ukan wannan hujjoji, wata ta kullu anwa'in aksar min dalili, kowane nau'i ɗaya akwai dalilai sama da guda ɗaya. Wa ga zakar rahimahullah fi kitabi Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya adilla min al-Qur'an, ya ambata cikin littafin sa na Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, ya ambaci dalilai daga Alqur'ani, wa min as-sunna, daga sunna. Summa atba'a bi adadin kasirin jiddan min aqwali salaf, ya kawo maganganu da yawa na maganganun magabata, min as-sahabati, daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa atba'ihim, da wanda suka biyo bayan su, wal a'imma al-arba, da kuma wayannan jagororin guda huɗu, Malik, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad, wa gairihim, da wasu su, min a'immatil Islam, daga cikin malaman musulunci, wa min ba'di ha'ula'i al ikhtilafi tabaqati, da wanda suka zo bayan su, min ahli al-hadis, daga cikin malaman hadisi, wal fiqh, da fiqh, wa tafsir, da tafsiri, wal lugha, da lugha, was zuhad, da masu gudun duniya, was sufiyya ahli al-ittiba', da kuma waɗanda suka tsarkake zuciyansu, sufiyan da, wa gairihim, da wasun su. Qala fi nuniya, yake fada ya ce wa qad iktasartu ala yasirin min kathirin, ya ce hakika na takaita akan hujjoji masu yawa, fa'atil li'addin wal husbani, ya ce amma zan zo da su ne da adadi wanda suke dan kadan kawai dai, ba wai dan iyakan hujjan ba kenan. Ma kullu hadha qabilun lit-ta'wili wat-tahrifi, duk abin da muka karanta baya karɓan juyi, ma baya karɓan sauyi. Fastahayu minar rahmani, saboda haka ya kamata ku ji tsoron Allah, ku karɓi abin da ake gaya muku na gaskiya, ku yi imani da shi cewa Allah madaukakin sarki na sama. Wa qad afradaha ba'd ahli al-ilmi kutuban khassa bi hadhihi al-mas'ala, wasu malamai sun ware littafi guda da yake gwada Allah a sama yake, littafi guda suka rubuta. Wa minhum Zahabi, daga ciki akwai Imam Zahabi. Wa qad alafa juz'an sammahu, ya rubuta wani littafi juz'i guda da ya kira shi suna Kitabul Uluwi lil Aliyyil Ghaffar, littafi da ke gwada daukakan Allah wanda yake maɗaukaki mai gafara. Wa zakara nusus min alkitab was sunna, ya ambaci nassi daga alkitab was sunna, wa ijma'i sahaba, da kuma ijma'i sahabbai, wa tabi'in da tabi'ai, wa min ba'dihim, da wanda suka zo bayan su, al ikhtilafi tabaqatihim, akan jerantuwan su. Wa min kalimatihi rahimahullah, yana daga cikin maganarsa, Allah ya masa rahama, lamma zakara ba'd al adilla, lokacin da ya ambaci wasu dalilai, ya ce ana wa'addu nusus hadhihi al mas'ala li ihtijajin ayyan, Yace ina irga hujjoji a cikin wannan mas'alan, ba wai dan babu su ba, sai dan sanannu ne, ba ma sai an faɗi su ba. Yace faɗan cewa ma akwai hujjoji, ya ce ai kamar ma bata lokaci ne. Sai kawo baiti, ya ce amma samita qaulal qa'il, baka ji magana mai magana da yake cewa ba, walaysa yasihhu fil adhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalilin. Babu wani abu da ya kamata ƙwaƙwalwa ta kawo a matsayin hujja in dai aka ce gari ya waye, ga haske kana kallo, sai ka ce kana bukatan a gwada maka hujjar da yake gwada gari ya waye. Eh, yanzu dare yayi, sai ka ce a kawo maka hujjar da yake gwada dare yayi. Kana da lafiya kuwa? To kamar haka ne ka zo kana tambaya wai Allah ta saman ta ina yake? Kaga baka da lafiya. Sai mu yi addu'a Allah ya baka lafiya. Yawa, in kwakwalwanka ne ya buɗe, to kaga ka fita daga bene, daga babin dan adamtaka, ka koma babin tinkiyantaka, kaga sai dusa. Eh, dabbantaka, ka koma mene? Dabba kenan. Eh, sai a daina dafa abinci ana baka, sai ka koma cin dusa da ruwa, sai harawa sosai ƙwarai da gaske. Yawa, Allah ya sa mu dace, Allah ka raba mu da mummunan akida. Mala ya ce hatta innal kalam, inna ahlal kalam al batil, lalle masu yin maganganu masu munanan maganganu, wa nufatul uluwi, da masu kore daukakan Allah, la yunazi'una bi istifadati adillatil uluwi fil kitabi was sunnah. Ba sa kore cewa eh akwai dalilai a cikin haka cikin Qur'ani da hadisi, amma suna ganin wai dalilai ne bai kama hankali ba. Ka ji hauka kai, ka isa kai tunani har ka fi nassin Qur'ani? Kai ka isa? Baka isa ba. Tunaninka kasir ne. Shi kuma Allah wato ainihin akmalul kamilina ne, yafi kowa cikan kamala. Walakinnahum yuharifuna kulla zalika israran, suna juya wayannan nassosin ne domin su ci gaba da tafiya alal batil kan barna, jahalan dan jahilci, au ta'assuban ko kuma kabilanci. Qala altafata zani, wani malami ne yana fada, malamin falsafa ne, ya ce fa in kila, idan kace idza kana ad-dinul haqqu nafyu al-hayyiz wal jiha, in ya kasance addini na gaskiya yana kore al-hayyiz, karkata, wal jiha, da kuma wani fuska a ce Allah na wajen, fama balul kutubi samawiyya, to ya za a yi da littattafan sama, wal ahadisin nabawiyya, da hadisai ingantattu, mushairatan fi mawadi'in, wanda da aka ji a wajeje, la tusa, ba da iya girgawa ba, da iya irgawa bi subuti zalika, wanda suke tabbatar da cewa Allah yana nan a sama din. Ya za ka yi da wannan? Shi fa falsafi ne, ya kawo magana matsayin hujja ne ba dan ya yarda da shi ba, sai dai kawai ya sha matsani da hujjoji. An gane? Sai ce min gairi an yaqa fi mawdi'in minha tasrihun bi nafi dhalika wa taqiq, cewa ba a samu wani waje da yake kore cewa Allah baya sama ba kwata kwata a cikin Alqur'ani, ko ya haƙƙaƙa haka ba. Kama qarrarat dilala ala wujudi sani'i, kamar yadda aka samu dalilai tabbatattu da suke tabbatar da Allah shine halicci wannan duniya, wa wahadatuhu wa ilmuhu wa qudratuhu, kuma da tabbacin cewa shi shi kadai ne, da cewa kuma yana da iko, wa haqiqatul mi'ad, da kuma tabbatar da cewa Allah zai tashi, Allah ya ajiye ranar sakamako, wa hashril ajsad, Allah zai wato ainihin tashi jikin mutane, fi iddati mawadi, a wajeje daban-daban Qur'ani ya faɗa. An gane? Wa akkadat gayatu ta'kid ma anna hadha aidan haqiqun bi gayati ta'kid, ya ce ya tabbatar da wannan da cewa wannan din kaiwa makura ne wajen tabbaci wa tahqiq da tabbatarwa, wato ainihin lima taqarrara fi fitratil uqala, saboda abin da ya tabbata a cikin wato ainihin fitra na masu hankali, ma ikhtilafil adyan, tare da bambancin addini, wal ara da ara'i min at-tawajjuh ila al-uluwi, saboda yadda suke fuskantar ai Allah lalle a sama maɗaukaki yake, inda du'a yayin addu'a, wa raf'il ayadi ila samai, da kuma daga hannu zuwa sama, dunna nuni akan mene? Allah a sama yake. An gane? Ko Allah yana cewa mutumin da ya zo ya ce ga mutumin da mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, mashrabuhu haramun, wa guziya bil haram, yamuddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, wanda ya gwada Allah na ina? Yana sama. To kuma wannan hadisi na mana ishara kan wani abu: duk mutumin da ya zama mat'amuhu haramun, malbasuhu haramun, mashrabuhu haramun, to karɓan addu'a a wajensa na da wahala, yana da wahala Allah ya karɓi addu'ansa. Shi yasa gidadanci ne, dabbanci ne mutum ya tsallake ya tashi cikin dare je addu'a, sai ya tsallake je nemi wani dan malamin tsubbu mai Allah sha na unguwansu ko ya masa addu'a. To ai ka fi shi dama dama a wajen Allah.
Ka tashi kai addu'a da kanka yafi maka. Yana fusata Allah, yana tsubbu, kai baka tsubbu, amma kana ganin wai ba za ka karɓi addu'anka ba. Kaga akwai walakanta kai a cikin wannan. An gane wannan? Sadaka ka roka da kanka. Kazalika kuma inda mutum zai je ebo irin wannan kuɗin haramun, kamar irin waɗanda ake binciken su yanzu, ana neman biliyan 10 a wajen su, tiriliyan 100 nawa a wajen su, sai ya jo sai ya rushe ɗakin mamansa, sai mata gida, aka dinga cika a gari, kai ai ya yi gida wa mahaifiyansa, ya saya mata mota, ya yi kaza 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 kaza, ya rushe masallaci, ya yi kaza da kuɗin haramun nan. Zai je tarar ya yi dan a faɗa, kuma an faɗa shikenan. Amma dai ka sani kuɗin hanyar da ya samo su ba na halal ba ne. Wato abin da nake so matasa su sani shine, ka tara kuɗi na halal, ka kyautata wa iyayenka da halal. Kada ka kuskura ka je ka zalunci mutum wajen mummunan estimate domin ka zo ka gina mahaifiyarka. In ka aka kai aikin banza, barin gaya maka. Dan yanzu zakirin da take yawo tsakanin mutane kenan. Sai a ce ai kana samu ya kasa gina wa mahaifiyarsa gida, yana samu ya kasa kaza wa mahaifiyarsa gida. Kuɗin halal, kuɗin halal ake nema a gina wa iyaye gida da shi, ba kuɗin haramun ba. Shine sai abin ya bi ka har lahira da ya kamata. Ka je ka yi over estimate, ka zalunci wani a kuɗin waya, ka je ka zalunce shi a kuɗin siminti, ka zo ka zalunce shi a kuɗin katako, ka je ka zalunce shi a kuɗin wayarin, ka zo ka zalunce shi a mene, a estimate ɗin gyaran mota, ka je ka zalunce shi a kaza, duka ka zo ka haɗa wannan karuma ruman, ka gina shekeken gida, ka je ka gina wa mahaifiyarka gida. Za ka je ka haɗu da Allah, za ka je ka tarar. Yawa, za ka je ka tarar. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Saboda haka ku kyautata wa iyayenku amma da kuɗin halal. Kada son burge mata ya sa ka zamo ɓarawo a wajen aikin ku. Kada son burge mata ya sa ka zamo mene? Ka zamo baka da lissafi, baka tunanin lahira. In ka kai batan batakankan wallahi. Malam, ya kamata ka sani duk abin da ka tara a nan, wanda kai amfani da shi wajen gina addininka da sanin ya kamata, ka nema ta fuskan halal, ka yi haƙuri, ka danna zuciyanka, ka ci halal, wannan shine zai amfani ka. Duk abin da ka tara aka kuma ana faɗa, ka yi gida wa mahaifiyarka, ka yi gina kaza, ka yi kaza, ka canja mota, ka yi wane ne, ka yi kaza, duk wannan abin a banza da su tafi, kuma da ka je ka tarar da Allah. Kuma abin da ka shuka shi da ka girba a cikin kabarinka tun daga kabari. Saboda haka batan basira ne matasa abin da suke yi a yau. Ka je ka yi over estimate, ka samo kuɗi na haramun, ka zo ka gina wa mahaifiyarka ɗaki. Batan basira ne wannan, batan basira ne. Dan dai kai dai a ce a cikin dangi kai ne mai yi, to an faɗa shikenan. Yin ce man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi, Allah ya ce za mu ce a gan shi, shikenan. Malam, gwanda ka mutu baka gina wa mahaifiyarka gida ba, baka samu daman gina mata ɗaki ba, amma kana ƙoƙari wajen ciyar da ita halal. Wancan kayan alfahari ne, ka nemo haramun ka gina mata, wannan ba daidai ba ne. Ka nemi karuma ruma, ka cuci wancan, ka zalunci wannan, ka haɗa ƙarya da gaskiya dan sai ka yi bajinta wa dangi an ce wane na yi. Ka ɓata, lissafi ya kunce maka. Za a ce kana yi, kuma za su tafi. Watan wata rana kai ma za ka tafi, da ka je ka tarar. Ba wanda zai tashi da aikin wani, kowa da aikinsa zai tashi. Malam, ka rankwashi kanka, ka san me kake yi. Kowa da aikinsa zai tashi. Bari ka ji. Saboda haka a shafa wa kai ruwa, kowa ya san ina yake masa ciwo. Ka nemo halal in kana neman ka yi aikin ladabin da zaka je aljanna, kuɗin halal ake nema da shi. An gane wannan? Yawa, ba girin girin ba ta yi mai. Yawa, an gane wannan ai? Yawa, ai hattara, Allah ya samu wange lafiya. Har ka je ka ɗauki fatawan ulama'u fashion, idan mutum ya je ya sato kuɗin gwamnati, sai ya zo ya saya maka mota, ka karɓa, ba kai kai satan ba. Eh, ka karɓa, ba kai kai satan ba ko? Haka za ka je ka faɗa wa Allah. To ba matsala, ka gwada karɓan, kai mahaukaci ne. Ka je in kana tsammanin, in kana ga Allah sa'anka ne, kuma yadda kake tunani haka zai maka mene hisabi, ko yadda kake ganin gwamnatin ƙasar ku take hisabi in ta kamo mutane daga EFCC haka take musu, to haka za a maka. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi.
Wato abin da dai baka tsoro da malamai wato a ƙasar nan malam, ko ka san akwai wasu malaman da wasu 'yan siyasan yadda ba sa jin tsoron cin kuɗin gwamnati a matsayin haramun, sun ɗauka wannan rabonsu ne. Ka san wasu malaman haka suka ɗauka kuɗin da aka ba su na zakka su isar shi ma rabonsu ne. Kana iya samu malami a shekara 5 ana ba shi kuɗin zakka ya raba wa al'umma, sai ya zo ya tara wasu ya ba su 3,000, wasu 2,000, wasu 5,000, wasu 10,000. Amma yayin da Allah maɗaukakin sarki zai tona masa asiri, yayin da rashin yadda ya shiga tsakaninsa da mai dukiyar, a ranar da mai dukiyar zai raba kuɗin keke da keke, cur da cur, sai ka ji mutane suna samun 200,000, 500,000, 300,000. To da yaya aka yi shekara 6 baka, shekara 6 kake ba mutane 3,000? Kuma kai har ka kalli ɗan siyasa ka ce na cin kuɗin al'umma? Kai nawa ka ci kuɗin zakka da aka bayar an baka ne? An baka ka ci ne? Ko abin da ka tara da wannan kuɗin kana tsammanin in ka sha babu EFCC da za ta gayyace ka akan al'umman kuɗin al'umma, kuɗin talakawa, to zabaniyawa za su yi maganin ka. Ka ci bala'i wa cikinka. Ka ci bala'i wa cikinka. Shi yasa mu muke godiya alhamdulillahi. Wato kaga karantarwa da kake kallon sa kar ka raina. Kaga fatattaka da muke akan maganan masu kuɗi su nemi su dinga raba kuɗin nan da kansu. Ka san yana amfani malam? Ka san yayi rana a jihar Bauchi? Ka san bana akwai wani hanshakin ɗan kasuwa a jihar Bauchi da ya tashi raba kuɗin, raban da jama'ar jihar Bauchi su karɓi kuɗi mai tsoka na zakka irin na wannan karan. Ka san an jima? Sai da ya ji zai shiga abin ya raba da kansa tukunna, sai gashi kuɗin na fitowa da yawa. Mutum kusan 510 aka raba musu kusan 200,000 da wani abu. Alhamdulillahi. Yawa, ko yanzu kuka karbiri yayi barna. Wala ma utumbuna fa sai an nemi sana'a. Ai yadda nace muku wallahi sai kun nemi sana'a, wallahi sai kun nema. Yadda na gaya muku sai kun takaita. Dan dole sai kun takaita da abin da Allah ya baku. Ko dan tsoron bakin mu, mun tunda ba ku jin tsoron Allah, wallahi tallahi sai kun koma kan daidai. Insha Allah ta'ala. Kuma an fara. Kuma yanzu muka fara bankaɗe ku, yanzu muka fara ɗaye ku, yanzu muka fara mangaran ku. Duk lokacin da aka raba wa al'umman jihar Bauchi, wani mai kuɗi ya cire zakka akan a raba wa al'umma, wani baƙin munafikin malami ya je yake ganin washi aka bayar, to sai mun ɗaye masa zani a kasuwa. Wallahi tallahi. Yawa. Wallahi sai mun ɗaye ma zani a kasuwa. Yawa. Saboda asirin su ya tonu. Wai har wani malami cewa yake aini ina jira ne daga cikin su, ina jiran ranan da wannan Jamilun zai shiga cikin taskana ne yayi magana a kaina a garin nan. Wallahi, wallahi sai na ɗauki mataki a kansa, sai na ga wane ne gatansa. Gashi yana sama. Shi ne gatana. Wallahi tallahi. Kuma kai kana ganin ni, kai ka kalli cikin idanu kana gani ina cikin mutanen da ya kamata ka musu barazana da wannan magana. Kai ka san in barazana, in yana cikin wanda za a masa barazana da wannan magana, kana ganin zan zo yi karatun ne ma? Ai ka jaraba ka gani. To na rantse ma da ubangijin da ke busan numfashi, kana nan jihar Bauchi, wallahi ka ji rantsuwan musulmi, tallahi ka ji biyu, summa billahi ka ji uku. Na rantse da Allah ka gwada jarrabawa, wani mai kuɗi ya baka kuɗin al'umma na zakka, saƙon ya kai maka ka akan ka raba wa al'umman jihar Bauchi talakawa da ƙananan 'yan kasuwa, ka je ka saka a taskanka, ka zo kana bankama, ka gani ko ba zan fito in ɗaye ka ba. Na rantse da Allah in ka ci, wallahi ka ci masifa, sai na yi kai wata ina magana akan ka. Wallahi ka ji kenan. Yawa. Kuma in ka ga ban kira sunanka ba, kawai ban samu takaddan a hannu ba ne da yake tabbatar da cewa da sunanka kai aka bayar. Amma a lokacin da ake tuhumanka da ka ci kuɗin, wallahi sai na tuhume ka ka ci kuɗin, saboda ba kuɗinka ba ne, ba kuɗin ubanka ba ne, kuɗin al'umman jihar Bauchi ne. Yawa. Saboda haka idan mai kuɗi ya ba da kuɗi wa al'umman jihar Bauchi matasa a ba su, a raba musu, in ka ƙi, za mu bankaɗe ka a social media, za mu fantsame ka, za mu kuma mangare ka da hujjoji. Kana zaune kana zufa kai kaɗanka a ɗakinka, yawo ma sai ya gagare ka a wani layi, tunda ba kwa jin tsoron Allah ko na minti ɗaya. Ina faɗan wannan magana wasu na ganin kaman wasa ne. Yawa.
Oh, sai gashi talakawan Bauchi suna samun 200,000. Ikon Allah, ikon Allah. Ah, malam, kuma ka ce dan muna tsoron ka ba za mu yi magana ba? Ai wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya wallahi. Ai na rantse maka da Allah, duk duniya, duk duniya, kaji, duk duniya, na rantse da Allah ba wanda ya isa wallahi tallahi ya hana ni faɗan abin da nake kallon sa gaskiya ne, sai dai bana numfashi. Insha Allahu ta'ala. Kana jira ne wai ka jira wai ranan da zan faɗi sunanka akan abin da kake yi, ka fito ka zo ka a baka kuɗin ka gani. Mu samu telan da sunanka akai akan an baka kuɗi ka raba wa al'umman jihar Bauchi, ka je ka ci, ko ka je ka saka a harkan kasuwancinka da sunan an baka ka ba su zakka, ka zo ka ci, ka raba musu 3,000 3,000, ka je ka ci sauran kuɗin, ka gani ko ba za mu bankaɗe ka ba. Sai mun ɗaye ka, sai mun bubbuɗe ka. Yawa, duk inda zaka je ka je, duk inda zaka je, baka je ban baka je ba ma Allah ya la'ane ka. Yawa, saboda haka al'umman jihar Bauchi, alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi na taya su murna, 200,000 su a sama. Yawa, saboda haka ulama tumbuna nemi abin yi. Yawa, a nemi abin yi. Duk wanda ya tara ya ishe shi haka, ka je ka zaluncin da kai a baya isa. Yawa, mayunwatan cikin ku kuma ku nema musu sana'an yi, ku taimake su. Eh, wanda ba su da wadatan zuci, Allah ya sawake. Yawa, wai malami kenan, malami bayi tsoron Allah, malami ya cinye kuɗin zakka idan an bashi yake bayarwa. Dan siyasa ya cinye kuɗin wa? Ya cinye kuɗin al'umma yake aiki. To ka ga mu me bambancin su? Wannan yana tsoron EFCC, wancan kuma baya tunanin zamaniyawa a gabansa. Tunda a nan babu EFCC da za ta zo ta yi bincike akan kuɗin zakkan da aka bashi ya bayar, to zai ci, zai handame. Tallafin 'yan islamiyya za a kasa gane yaya. To ayi gaskiya, baka san bakina, kai gaskiya. Duk abin da aka ba wa matasan jihar Bauchi ka raba musu, da aka ji na yi gum, ba ruwana. Amma in kai batan kai, na samu labarin an ba da kuɗi kana malami a garin nan a raba wa malaman islamiyya, ka je ka cuce su, to zan yi magana. In na samu labari ga wani basarake ko ga wani hanshakin ɗan kasuwa ya cire zakka a raba wa al'umma, ka je ka kayi handamization a kai, to zan tona ma asiri, zan tona maka asiri, iya tonan asiri zan maka shi. Yawa, tunda baka jin tsoron Allah, ai alal aqalli unsur akhaka zaliman aw mazluman. Mun taimake ka, mu hana ka ka ci wannan kuɗin zaluncin. Kuɗin mene? Kuɗin zakka na al'umman jihar Bauchi da aka bayar a raba, mun hana ka ka ci, wallahi tallahi mun taimake ka. Kamar yadda 'yan siyasa muna gaya musu su daina zalunci ne domin mene? Su raba wa talakawa hakkinsu, su raba wa talakawan hakkinsu. Azzaluman shugabanni, azzaluman sanatoci, azzaluman reps, azzaluman gwamnoni, azzaluman shugabannin ƙasa suna handame kuɗin ƙasa, suna ƙin yi wa talakawa aiki. Azzaluman malamai suna karɓo zakka suna cinyewa, ba sa raba wa talakawa. Ka gaya mu bambancin su, head to head ake. Yawa, wancan ya cinye kuɗin gwamnati, wannan ya cinye kuɗin alhaji. To duka za a tattara, duk za mu je gaban Allah wata rana. Yawa, duk wata rana za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Duka abin da ka ci za maka kididdiga a kansu. Yawa, constitution ɗin ƙasar nan ta ba mu dama idan muka ga ba ka raba kuɗin daidai ba mu tuhume ka. Tuhuma a ƙasar nan ba laifi ba ne. Constitution ɗin ƙasar nan ta ba da dama a tuhume ka, ina kuɗin da aka bayar, tunda ba kuɗinka ba ne, ba kuɗin babanka ba ne, ƙolo, ba kuɗin tsohonka ba ne. Yawa, kuɗi ne attajiri ya bayar wa talakawa da matasan jihar Bauchi waɗanda suka samu karayan arziki da 'yan kasuwa da suka karye, ya ce a raba musu a taimake su. Rijiya ta bayar, muguwar guga fasika ta hana, barauniyar guga, shu'ubar guga, shegiyar guga kenan, shegiyar guga. Yawa, gugar da bata da imani. A baka zakkan jama'a ka raba, amma ka ki rabawa.
Ka zo kana bin su da 3,000 3, 2,000 2, 5,000 5. Kai yanzu ka isa ka kalli wani shugaba ka ce zaka masa nasiha? Ina ma zaka iya? Ina zaka iya? Kai ma bakin mugun baki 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 bakin jan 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 munafiki ne kai ma. Shine ta yaya to irin wannan ta yaya zai iya nasiha ma wani? Ka gaya mun ta wani hanya, ta wace hanya zai iya nasiha ma wani? Shekara da shekaru kana bin ma mutane 3,000, 2,000, 3,000, 2,000, 5,000. Dare ɗaya da mai dukiya ya ankare, sai ga 200,000 na fita. Oh mala, Allah ya sawake. Ulama'u tunguna, Allah ya shirye su. Ulama'u kwaɗayi, Allah ya shirye su. Yawa, Allah ya shirye su. Allah ka raba mu da masifan wannan. Wallahi tallahi malam, yana cikin jarraba wanda Allah ya mu wannan al'umma. Wallahi malamai, wallahi malaman wannan al'umma, wallahi. Amma ka san ba abun mamaki ba ne in ka ji Qur'ani yana ce qala al mala'u alladhina, qala al mala'u. Su waye ne mala'u? Malamai ne, malamai ne, su ne miyagun malamai. Imam Ahmad bin Hanbal, ka san miyagun malamai ne suka kai shi prison. Ibn Taymiyyah al-Harrani, miyagun malamai ne suka kai shi prison, suka kai shi prison. Allah ya sawake. Shi yasa nake faɗa, nake cewa duk wani malamin da ce masa Sheikhul Islam ya amsa, to sai mu duba mu gani tafiyan ka prison so nawa, so nawa kaji? A duk wani malamin da aka gaya masa Sheikhul Islam, kusan rayuwarsa gaba ɗaya prison ya kare ta. Ya yadda da zagi, ya yadda da cin mutunci, ya yadda da kaza, duka ya ɗauka kuma akan addini. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, in an gaya maka yau, sai mu duba mu gani Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a kusan shekaru nawa yayi, yayi gwagwarmaya, yayi fada, yayi raddi, yayi kaza. Ah, da sai mu duba mu saka mizani mu gani. Bari malam, ina ga ya kamata mu yi lecture fa wata rana. Eh usas, gaskiya dole mu yi muwazana. Imamu Ahlus Sunna gangariya na wancan lokacin da gwagwarmayarsa, da irin tashin hankali da jarrabawa da ya ɗauka da wanda ya shiga wajen karantar da sunna. Dalilin da yasa aka ce masa Imamu Ahli Sunna, me dalilin wannan? Sai mu yi muwazana mu ga yanzu in aka baka sunan, ka cancanci wannan, ka kama hanyar ma tukunna. An gane wannan? Kazalika Shekul Islam, za mu zo mu yi karatu akan sa, ya yake gwagwarmayarsa, ƙalubalensa, yaƙinsa, dan har yaƙi ya shiga, yayi yaƙin Tatar a matsayin kwamanda ma. Yawa, to yanzu kai da kake motsi da ƙyar, training ɗin gudu daga nan rabin kilomita da ƙafa a guje zai yiwu? Ka sauka a mota da ƙyar, ka hau mota da ƙyar, ta yana da iya jihadin? Eh, to sai mu yi muwazana mu gani da kai da shi, na'am, da kai da shi, wane ne wanda su waye cancanci wannan suna? Fatashabbahu in lam takunu, inna tashabbuha bil kirami falahu. Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu. Saboda haka muna nan, yawa, muna nan insha Allah ta'ala. In ka gaba mu taba ka ba, ka taba addini ba ne. In ka gaba mu taba ka ba, kai ba azalumi ba ne. Shine kawai. In ka gaba mu taba ka ba, ka taba sunna ba ne. Yawa, amma na rantse da Allah, ko bakinka na fitar da wuta, ko idan na yi gama magana da ka ɗauko ni ka sa a bakin igwa ka harba, to sai dai magana bai biyo ta kanka ba. To an kaga ban yi ba, kawai bai biyo ta kanka ba ne. Yawa, ko kuma ban tara hujjojin da ya kamata in yi magana akan ka ba. Da na tara hujjojin da ya kamata in yi magana akan ka, dan ban kaɗe ka, shine kawai. Yawa, da zaran na ga zaka iya zama matsala wa sunna, zaka iya zama matsala wa addini, kuma kai azzalumi ne, kana zaluntar mutane, to ko kai waye ne, za mu yi magana akan ka. Yawa, kiran sunan kan kaga ba kira sunan ka ba, kawai baka yi abin da ya kamata a kira sunan ka ba ne. Yawa, baka yi ba ne kawai.
Ba ƙara ba, ko me za ka yi ka je ka yi. Shine kai kake da kai ka san hanyar da zaka kai ƙara. Dan in an kira sunanka zaka kai ƙara, aka ce maka mu ba mu san hanyar da za mu kai ka EFCC ba ne. Eh, baka sani ba. Kana ce an kira sunanka zaka kai ƙara, mu kuma baka san cewa ba muna da hanyar da za mu kai ka EFCC a bincike ka ba ne akan kuɗin al'umma. Baka sani ba. Ka shafa kanka ruwan sanyi. Wa in uttum udna. Yawa, zamanin malamai masu haƙuri irin su Dr. Idris da kuka ta cin wasan sallan ku akan su, yana haƙuri, yana kau da kai, yana wa ai shi wannan ba ma irin Dr. Idris din ba ne, shi ba haka dakta yake ba. To dama nace maka ni na zo ne in yi maka duk abin da dakta yake yi. In ka ma yi haka, kama hanyar da bare kulle da kai ba, wallahi tallahi. Ni ba Dr. Idris ba ne, Dr. Idris kuma ba Jamilu ba ne. Yawa, shine ka gama cin wasan sallan ka akan Dr. Idris, kayi kayi kayi, ya wuce, ya haƙura, ya rabu da kai. Yawa, yanzu kuma ka haɗu da daidai da kai ne. Yawa, an kai mu maka, ka kai ƙara, mu kai ƙaranka. Yawa, haka ne abin yake. Shine kana da abin zara ido, muna da shi. Shine yawa, kayi zalunci, mun ce kayi zalunci. Shine ka tsaya kai azzalumi ne, ka je ka tuba. Ka ce a an maka wane ne, ka je ka kai karatu, muna da file ɗin da ya kamata mu shigar EFCC ta dan neme ka ta dan. Yawa, kuma ita EFCC ai hakkin al'umma take bi ko? Yawa, kuma akwai hakkin al'umman jihar Bauchi a wuyanka, kuma kai ka sani ko baka biya ba. Yawa, to saboda haka kawai ka bar kaza a cikin gashinta. In ka ki to za ka ballo aikin da ba za ka iya, wallahi tallahi wannan aikin in ka buɗe shi to tsuguno a tsakar gidanka zai fi ƙarfinka. Yawa, Allah ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala wannan saƙon ya isa ko? Allah ka raba mu da malaman sharri. Allah ka isar mana da malaman sharri. Wannan kenan. Na'am, mu je. Ina ga mu karasa wannan nukutan ko mun je zuwa ƙarshe ne? Ina muka tsaya? Malam ya ce ujiba bi annahu lamma kana tanzih an jihati mimma taqassara anhu al-uqul al-amma, cewa lokacin da ya kasance tsarkakewa daga tsarkakuwan Allah madaukakin sarki daga wani jiha yana cikin abin da mutane kwakwalwansu ya kasa ɗauka na bai ɗaya, hatta yajzimu bi nafi ma laysa fil jiha, har suka kuma suna kore abin da bayi, abin da yake ba na fuskantuwa ba, a ce kai tsaye na nan. To kana al-ansabu fi khitabatihim wal aqrab ila istilahatihim wal alyaq bi da'watihim ila al-haqqi ma yakunu zahiran fi tashbih. Sai ce abin da yafi kamata shine a bar abun a irin abin da waɗanda suke da lafiyayyen hankali suke iya kamantawa, wanda har fitra na mutane na tabbatarwa. Me yake nufi da wannan magana? Da yake magana ne na masu falsafa, na falasifa, yana nufin cewa tunda wasu tsirarin mutane suka fito suke cewa ba daidai ba ne a ce Allah na sama, to ai fitran wasu mutane wanda ba ma masu ilimi ba yana tabbatar da Allah na sama. Ba kaga wannan ai shikenan ya tabbatar da wannan. Wa kaunu sani'i fi ashrafi jihad, kuma kasance wanda aka ce Allah na sama waje ne maɗaukaki, ma tambihatin daqiqa, tare da tambihi wanda yake mai girma, ala tanzi, akan tsarkakan sal mutlaq wanda yake na bai ɗaya, amman huwa min simatil hudus, akan abin da yake bambance bambance ne wanda yake na mene, na samuwa. Bari mu tsaya akan nan. Wa haka za ya kudu a'immatul kalam, kama haka ne malamai jagorori na magana na wato ainihin falasifa suke faɗa, innal kutubas samawiyya, lalle littattafan da suke sama, wal littattafan da aka saukar daga sama, at-taura, injila, zabura, sufi Ibrahim kenan, wal hadisun nabawiyya, da littattafai da hadisan annabi, akhaffatil haqq, wato ainihin sun ɓoye gaskiya, walam tuzhiru, ba su bayyana shi ba wai, walam tuqarriru lin-nasi al-aqida as-sahiha al-wadiha, wai ba su yi bayani akan mutane wa mutane akan aqida wacce take tabbatacciya ba, wainama qarrarat ma zahiruhu at-tashbih wal kufr, sun wai bayyana abin da zahirinsa zai zamo kamanceceniyansa da zahirinsa zai zama kafirci. Wa amma dinul haqq, amma addini na gaskiya, mimman lam yubayyin wa lam yuwaddih, cikin abin da ba a bayyana ba, ba a fayyace ba. Wa allaka ala hadha kalam ba'dhum faqala, wasu sai suka yi ƙarin bayani akan wannan magana, suka ce fi fatuhu babil batiniya, wannan he buɗe ƙofa wa yan batiniya, li'annahu kana jaza izhar al-batil haqqan, sun bayyana wato ainihin barna a matsayin gaskiya, fi ayatin kasira, ayoyi masu yawa.
Wa taqriruhu fi uquli ammatil muslimin, kuma sun tabbatar da haka a cikin zukatan wato ainihin musulmai, li kusuri wato ainihin darkihim, saboda wato ainihin ƙarancin wato ainihin idrakin su, riskan su. Jaza misluhu fi sa'ir al-ahkam, kama haka ne wanne inganta a cikin sauran maganganu. Yace wa haza ma'ana qawlu shaykhul islam rahimahullah, wa lidhalika kana muntaha haula'i safsata. Yace ƙarshen maganan wayannan mutanen akan maganan Allah dai kawai sai koma safsata, fil aqaliyat, cikin hankali, wal qaramita fi sam'iyat. Su kuma qaramita suka koma akan cewa suna yin magana akan Allah baya ji da sauransa da sauransu. Wa ilayka zikru anwa'il adilla fi uluwillahi ta'ala. Yace ga maganan dalilai masu ƙarfi da suke nuni akan Allah ya ɗaukaka. Allah ya ɗaukaka, ga dalilai masu ƙarfi akan haka, zai kawo su insha Allah ta'ala. Kuma nan ya kamata mu dakata insha Allah, sai kawo awwalan, sai mu tashi kan dalilan a sati na gaba. Akwai dalilai na ji wanda suke tabbatar da Allah na sama insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Karatun da muka yi yau yana gwada mana ne da ishara akan cewa lallai Allah madaukakin sarki a sama yake. Duk maganganun da wani dan safsata zai yi ko wani dan falsafa zai yi, wannan ba tabbatacce ba ne ba wannan. Iyaka Allah na sama, Allah na sama, ilimin sa yana ko ina. Wannan shine abin da yafi tabbata. Allah ya datar da mu. Na'am, ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Mun tsaya kan shafi na 163 ko? In mun zo in Allah ya da za mu tashi akan awwalan ad-dalilu sam'i wa huwa anwa'un kathira. Na'am. Akwai mai tambaya? Na'am, bismillah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sako ne zuwa ga wanda yake cewa wai duk da aka ambaci sunansa.
Wai duk ranar da aka ambaci sunansa, na'am, zai ɗauki mataki.
Faɗa masa.
A faɗa masa. Saƙon ya kai masa kuma.
Cewa za mu faɗa masa abin da Annabi Ibrahim ya faɗa mawa mushrikai kuma azzaluman zamaninsa.
Na'am, abin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa mushrikai kuma azzaluman zamaninsa.
Kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil
bihi sultana fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun.
Shi baya jin tsoron ɓarnan da yake yi.
Na'am.
Bai ji tsoron Yake yi ba, sai mu da mu
barnan da yake yi ba. Sai mu ne da mu ji tsoron in yayi barnan mu zo mu yi magana saboda kar wani ya ɗauki tafarki irin tashi. To ka ji saƙon da ake isar maka, saƙon ta kai maka. Cewa kai da kake cewa kana jiran duk ranan da irin bankaɗan sirrin da nake muku, da irin abincin kwaram da na kaɗe aka daina yi a garin nan, da yadda masu kuɗi suka fahimci ku ustazan ƙarya ne, malaman ƙarya ne, azzalumai ne. Suka fahimci ba in sun ba da dukiyoyinsu ba kwa isarwa. Kake magana akan cewa wai duk ranan da na faɗi sunanka ranan zaka ga gata na. Ai gata na gashi a sama. Mu mun riga mun sayar da ranmu ma Allah madaukakin sarki. Mun sayar tuntuni. Gata na na sama. Shine Allah. Shine gata na. Shi yake bani kariya. Kuma duk munafurcin da kuka daura a bashi ya warware. Haka kazalika ran da kake jiran duk ranan da kai wannan bakin zaluncin da na faɗi sunanka. Duk ranan da na faɗi sunanka, ranan sai kake ganin wai zaka ɗauki matakin da yafi ƙarfin wa, yafi ƙarfin Allah. To a ranan in ce da saman da ƙasan duka na Allah ne. Kai din ma kuma kai ma dai mene? Kai din ma kana ƙarƙashin menene? Kudura da iradan Allah ne. To a ranan in ce shikenan, idan Allah ya ce taho, magana ya kare. Eh, mu ga ina zaka je kuma. Ba shikenan ba? Yawa. In Allah ya kira ka baka isa ka ki ba, dole sai ka tafi. To kana tsammanin cewa wannan abun kake sa tsammanin kai baka ji tsoro a matsayinka na azzalumi ba, ka raba dukiyan al'umma da aka bayar na zakka yadda ya dace baka raba ba. Kuɗin islamiya da aka bayar a raba su ba a raba ba, sai da aka biyo da wani cushe. Duk wannan mun fasa taya akan su, an zo an ce za a ɗauki sabon miƙati da sabon tsari. Sai kake cewa wannan abun da wannan abincin da ake ci na zalunci duka mun kaɗe shi, na wajen ma mun toshe shi, an daina bayarwa. To sai kake ganin cewa kana jira ne, wai kana bibiya na wai duk ranan da na faɗi sunanka a matsayinka na azzalumi, to a ranan sai kaga gata na. Ai yana sama mai gatan nawa. Ba abin da baka yi ba a police headquarter kuma sai da ya cire ni. Ba abin da baka yi ba a prison kuma sai da Allah ya cire ni. To haka kuma a ranan da ka yi zalunci, in dai ba hakkinka In dai ba ni ne bani da gaskiya ba, na rantse maka da Allah ranar zai cire ni. Saboda haka kai da baka yi tsoron zalunci ba, kai da baka ji tsoron cin kuɗin masu ƙaramin ƙarfi ba, kai da baka ji tsoron cin kuɗin haramu na me na ba na zakka ba, wallahi tallahi ni kuma bazan ji tsoron faɗan sunanka ba duk ranan da kai wannan gangancin wa al'umman jihar Bauchi da matasan jihar Bauchi, ustazai wanda kake tatsan mene jinin jikinsu. Ranan sai na buɗe maka zani a kasuwa. Yawa, in ka ga dama kar ka bar ni rayu a ranan, amma zan gaya maka. Yawa, inda ba kasa kuma in kana ganin ƙarya ne, na rantse maka da Allah ka jarraba. Ka jarraba dan Allah, ka je ka karɓo zakka a hannun wani mai kuɗi ya baka da list ɗin jama'ar jihar Bauchi, ka fito gidan rediyo ka ce ga kuɗin an bayar, kuma ka zo ka ba su 3,000 3,000, sauran ka je ka yi cushe da kuɗin ka gani. Mu zo mu yi lissafi alal aƙalli mutum nawa ne aka ba su. Ya ɗauki miliyan 50 ya baka, daga baya mu zo mu yi lissafi mu ga kuɗin da ka raba bai fi 20 maka, ko ba za mu yi magana da sunanka ba. Na rantse da Allah sai mun yi magana da sunanka. Yawa, ka san shi kolo da kiki ne fa. Wallahi tallahi, kolo kolo malam, kolo da kiki ne. Gaddi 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 da kiki ne malam. Baka ji me ake ce musu ba? Gaddi mai gardaman. Yawa, gaya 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 dai. Yawa, iya tunaninsa akan gaya yake karewa kullum. Allah ya sawake, Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu da kai inda ba ƙasa ne, in kai zalunci sai mun ce kai azzalumi ne, in ka ci kuɗin al'umma za mu ce ka ci kuɗin al'umma. Allah sai mun faɗa. In ka ga ban faɗa ba, baka ci ba ne kawai. Ya rage ne in baka ɗauki mataki ba, Allah ya la'ade ka da kai da ƴan majalisan ka duka. Yawa, ka ɗauki mataki. Yawa, ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki. In baka ɗauki mataki ba, Allah ya tsine ma albarka. Shine. Allah ya samu wanye lafiya. Ina ga mu dakata ka insha Allah ta'ala. A malam, lokaci yayi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه، ومن أرادنا بمكر فرد مكره عليه، ومن أرادنا بدسيسة فرد دسيسته إليه. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. اللهم إليك بجماعة bandit، اللهم إليك بجماعة kidnapping، اللهم إليك بجماعة kidnapping. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya. Okay, gobe idan Allah ya kai mu insha Allah ta'ala akwai muhadara da za a gabatar a nan. Insha Allah ta'ala. A nan insha Allah ta'ala tsakanin magariba da isha'i, wanda za a yi a taka kan wato ainihin tarihin kashe Husaini da kuma Ashura da Tasu'a da fadlus sahaba insha Allah ta'ala. Za a yi bayanai ne akan mawdu'ai guda uku. Maudu'i na farko akan maktalu Husain, waye kashe Husaini. Abu na biyu, wato ainihin bid'o'in da ake yi a wato ainihin yawmu Ashura da Tasu'a. Abu na uku, falalan sahabbai ridwanullahi alaihi. Insha Allah ta'ala akwai malamai da za su gabatar da lakcan Allah da Allah madaukakin sarki ya kai mu dare da lafiya. Gobe tsakanin magariba da isha'i insha Allah, in dai an yi ruwa ne kaman da bakin ƙwarya to ma daga in Allah ya yarda, amma in dai ba ruwa aka yi ba insha Allah ta'ala za a gabatar da karatu din. Ina fata an gane insha Allah ta'ala, ko da an yi yayyafi ko an yi jam'i kuma za mu yi karatu in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.